Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana ya kuma sanya mu a cikin ladan da yake cikinta. A baya mun tsaya ne a inda a ɓangaren Kaka da Jiniyo kuwa abin gwanin tausayi domin suna cikin wani hali. Yayin da sosai jikinta ya tsananta don ma maƙociyarta na kula da ita ba tare da gajiyawa ba. Yanzun kam ko abinci ba ta iya ci balle magana. Sannan ba ta gane mutane, abin sosai ya damu matar. Kasancewar ba ta san kowa nata ba, tsoronta ɗaya ma kar ta mutu ta bar ta da Jiniyo. Allah sarki, wanda yanzun ya dangana da rashin silili. Bawan Allah sai dai yakan zauna ya yi ta kuka, wata rana sai matar nan mai suna Iyale ta lallashe shi tukun. A ɓangaren su Diya kam komai yana tafiya yadda ya kamata, sosai suke gudanar da rayuwarsu hankali kwance, yayin da suke tsananta addu'ar neman tsari ga maƙiya daga dukkan wani abin ƙi, hakan ma iyayensu sosai suke musu addu'a. Don haka yanzu suna ji babu wani abun da zai same su sai dai ƙaddarar Ubangiji, wanda babu wani mahaluƙin da ya isa ya kauce mata. Yau Juma'a, tun da Diya ta dawo daga school ba ta zauna ba sai da ta tabbatar ta gama haɗa ma Habib kalolin lafiyayyun abinci masu ji da lafiya tare da abin sha bayan ta shirya komai a kan dining table. Sannan ta shiga wanka. Bayan ta yi kwalliyarta mai tsari sannan ta shirya cikin wata baƙar abaya mai asalin kyau da tsada. Sannan ta yi rolling kanta da gyalen abayar bayan ta feshe jikinta da turaruka masu asalin ƙamshi. Sannan ta fita ta nufi part ɗin Hajiya. Tana shiga ta iske Hajiya na jijjiga Halim da yake ta kuka. Kallon ta Hajiya ta yi mai ɗauke da harara, fuskarta a haɗe ta ce, "Yanzu saboda Allah hali dubuna, tun ɗazun kuka dawo amma kika gagara shigowa ki ba su nono su sha ko? Wai me yasa kike yin haka ne um? Ko don kin ga suna da haƙuri shi ya sa ko? To bari ki ji na faɗa miki. Ranar da duk kika cika su suka ture miki za ki sani ne. Ke ba ki san halin tagwaye ba ko?" Da sauri ta isa gurinta cike da tsoro ta ce, "Wayyo Hajiya ta, me suke yi?" Hararta ta yi tare da cewa, "Ban sani ba, ni dai karɓe shi ki ba shi ya sha. Tun ɗazun yake ta faman kuka." Karɓar shi ta yi tare da turo baki sannan ta zauna yayin da Hajiya fuskar ta haɗe. Ta duƙa ta ɗauki Hanif da ke kwance a kan ɗan keken shi na jarirai yana ta wutsul-wutsul da hannu da ƙafa. Da alama shi ma yunwar yake ji. Cikin kwantar da murya Diya ta ce, "Ayya, yi haƙuri Hajiya ta, kar ki yi fushi da ni, kin ga ko muna kan hanyar dawowa ne. Sai sweet Hamma na ya kira ni ya ce ga shi nan zuwa, shi ne na shiga na haɗa masa abinci." Sai da ta zauna sannan ta ce, "Sarkin mai sweet Hamma, to Allah ya kawo su lafiya." Murmushi ta yi ta ce, "Amin Hajiyarmu." Daidai lokacin da take ƙoƙarin cirowa tana faɗin, "Sorry Halim ɗin mom, Fiya karɓi ka sha. Sorry, sorry Halim ɗin mom Fiya, karɓi ka sha kafin mom ɗinka ta zo ta yi mana masifa. Na bar mata yaronta yana kuka." Ba ta rufe baki ba sai ga Fiyar ta shigo. Da alama maganar da ta faɗa a kunnenta, domin kuwa cewa ta yi, "Ai kin kyauta da kika bar min yaro yana ta kuka." Kallon ta Diya ta yi cike da mamaki ta ce, "Wai dama kina laɓe ne?" Hararar ta Fiya ta yi ta ce, "I, ina laɓe ne." Ta ce, "To dai laɓe ba kyau ehe. Dan na ga gara mutum ya daina ato." Ya ƙarasa faɗi. Ta ƙarasa faɗi tana dariya ƙasa-ƙasa. Tsaki dai ta ce, "Ke ni raba ni da wani laɓe-laɓe. Kina nufin tunda muka dawo sai yanzu kika shigo za ki yi feeding ɗinsu?" Hajiya ta miƙe tare da miƙa wa Fiya Hanif ta ce, "Ai kam sai yanzu ta shigo." Karɓar shi Fiya ta yi yayin da Hajiyar ta shiga ɗaki ta bar su. Kallon Diya ta yi ta ce, "Wai da gaske sai yanzu kika shigo? Ko da yake da gaske ne tun da gashi nan har wanka kika yi kika canza kaya." Ta ce, "Yes, na tsaya haɗa ma sweet Hamma abinci ne shi yasa. So bayan na gama na yi wanka, to ya kika ga wankan?" Ta faɗi tare da ɗage mata gira ɗaya. Tsaki ta yi ta ce, "To ba ki yi kyau ba." Dariya ta yi ta ce, "Daɗin abun ba don mutum na yi ba. Na yi ne saboda sweetie na wanda na tabbatar Idan ya zo ya gani zai yaba ehe. Ta ce, to ina ruwan wani? Ta ce, a'a, da ruwan shi mana tun da gashi nan ya kushe. Ta faɗi tare da yin gwalo ta ce, ke na kula da ke gaba ɗaya kin fi damuwa da Hamma akan twins ɗina ko? Ta ce, kai tawan, ashe dai kin gane. Ta ce, ke dear wattaƙullaha. Ta ƙarashe mata da faɗin haisu ma kuntum my dear. Mu ji tsoron Allah a duk inda muke. Ƙwarai da gaske na fi damuwa da shi saboda shi na fara gani kafin su. Ke ni ƙyale ni da zancen yaran nan naki haka. Ki faɗa min inda kika bar min my Affan boy. Ta ce, ban sani ba, idan kuma za a shaƙe ni ne sai na faɗi inda yake, to bismillah. Ta ce a'a, na me? Ai zancen ma shaƙa bai tashi ba kawai sai ta fusge nonon ta ɗaga bakin Halim, ai kam ya saki kuka da ƙarfi kasancewar har ya fara bacci. Da sauri ta ce, wai me kike yi haka ne? Ta ce, oho. Malama, amsa min ina boy ɗina yake. Ta ce, to dalla yana gurin innata. Sai ki ba shi ya sha ko? Ta ce, oh, yanzun na ji batu. Sannan ta ci gaba da bashi nonon tana yi mata dariya. Ita ma dariya tai tana faɗin, kai my sweet dear, ba ki da dama. Sannan suka fara fira. Bayan ta gama bashi ya yi bacci sai ta kwantar da shi sannan ta karɓi Hanif, shi ma tana cikin bashi ya yi bacci. Don haka ta tashi ta kwantar da shi daidai lokacin wayarta ta yi ƙara. Tana dubawa ta ga Habib ne, murmushi ta tare da ɗaukar video call ne. Kafin ta yi magana ya ce, my honey Lima, mun shigo fa. Ta ce, to alhamdulillah, Allah na gode maka da ka dawo min da my sweet Hamma lafiya. You are highly welcome, my real one. Lallausan murmushi ya ce, thanks dear. Ita ma murmushi ta ce, sai kun ƙaraso. Ya ce, okay. Tare da kashe wayar. Sannan ta kalli Fiya wacce ita ma kallonta take. Gira ɗaya ta ɗage mata tare da faɗin, ya dai mom ɗin twins? Matar dakta, to ni fa zan je na tara Habibina. Don haka ga yaranki nan. Kai ta girgiza ta ce, to sarki mai Habibi, sai kin dawo. Amma fa a kula min da Hammana da kyau. Murmushi tai ta ce, kar ki damu. Hakan ai farilla ne. Ta ce, oh my sweet dear, Allah ya shirye ki. Dariya tai ta ce, amin, tare da nufar hanyar fita. Daidai lokacin da Hajiya ta fito ta ce, a'a, ita kuma ina za ta? Ta ce, Hajiyar mu ƙyale ta, Hamma Habib ne ya iso shi ne za ta je ta tarbe shi. Cike da farin ciki ta ce, oh Ali dubuna kenan, shi dai wannan Hamma ɗin ba a haɗa shi da kowa. Ta ce shi ma ai bai haɗa ta da kowan ba, domin idan kana son ganin ɓacin ran shi to ka taɓa limarsa. Yanzun za ku kwashi ‘yan kallo. Murmushi ta cike da jin daɗi ta ce, to ai gara hakan tunda kulawar da bai samu da ba yanzu yana samu. Ai dole ya ƙi haɗa ta da kowa. Ta ce, gaskiya kam Ai wallahi sai yanzu Hamma ya san ya yi aure. Ta ce, ai kam to. Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Ta ce, amin. Ku dai ta kula da mazajenku. Dariya ta ce, to Hajiyarmu. Ta ce, yawwa. Sannan ta zauna suka fara tattaunawa tsakanin ‘ya da uwa bayan kwana 2. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7:30 na safe, hango Jana tana ta zabga uban sauri kamar mahaukaciya. Sanye take da zani daban riga daban, hijab ɗin da ta sa ya yi cukun-cukun kamar an ƙwato shi a bakin akuya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta cikin hayyacinta. Tana tafiya tana waiwaye kamar mara gaskiya, sosai take sauri kamar za ta tashi sama. Sai da ta yi tafiyar kusan awa 1.5 sannan ta isa unguwarsu a ƙafa. Kamar ko da yaushe tana shiga gidan ba tare da sallama ba, direct babban falon ta nufa. Baba yana zaune yana kallon labaran safe, kai ya ɗaga ya kalle ta sannan ya girgiza kai. Ya ce, ai sai ke, wai sallama Murjanatu sai ta gagare ki sai ka ce ba 'yar musulmai ba. Allah ya shirye ki. Zama tai tana fidda numfashi kamar ta yi tseren gudu. Fuska a haɗe ya ce, lafiya kika zo mana gida haka? Tunda uwar safiya, ke ashe ba ma na ce kar na sake ganin ki gidan nan idan ba tare da yaron mutane ba. Shi ne kika zo ba kuma tare da shi ba saboda ban isa na faɗa miki magana ki ji ba ko? To tashi maza ki fitar min a gida, kin ji ko? Cikin tashin hankali ta ce, Baba kai min rai. Wallahi ba zan iya sake kwana a gidan can ba saboda kullum sai na yi mafarkin wani ƙaton mutum baƙi yana bi na da wuƙa zai kashe ni. Ya ce, Murjanatu kenan. Ke a tunaninki Allah ba zai hukunta ki akan abin da kike aikatawa ba? To kin yi kuskure. Dole ne ki fuskanci mummunan hukunci a gurin Ubangiji wanda na tabbatar shi ne kika fara fuskanta tun yanzu.
Zina fa kuma da aure a kanki Murjanatu. Har da yaranki kai ko ba ka da aure ai zina ba abin yi ba ce. Tunda Allah ya hane mu da yin ta amma ke kike yi ko? To ki sani ni ba zan zauna da mazinaciya a gidana ba, don haka tashi ki tafi gidanki. Kuma ki tabbatar kin kawo min yaron mutane, kin ji? Cikin kuka ta ce, Baba, don Allah ka yi haƙuri har Ado ya dawo kuma wallahi na daina zina. Ya ce da ya fi miki alkhairi, dube ki fa don Allah. Duk kin lalace, ke ko daga haka ma ai ya ishe ki gane zina ba abin yi ba ne. Sai kuma ya fara yi mata nasiha mai shiga jiki. Cikin sanyin murya ta ce, to baba, ina son na faɗa muku wata magana. Amma sai a gidan su Bibi a gaban shi da iyayen shi har da ‘yan uwan shi, don Allah baba ka ji? Shiru yayi yana kallon ta inda ya hango nadama a ƙwayar idonta cike da tausayinta, sannan ya ɗaga kai ya kalli Dija. Wacce ta fito tun da za ta yi tsaye tun ɗazun ta yi tsaye tana jin su. Ya ce ta shiga ciki ki ba ta abinci ta karya sannan ta yi wanka. Ta sake wasu tufafin don ba za mu je da ita gidan mutane haka ba. Bari na kira yayansu ya zo ya kai mu. Ta ce to. Tare da tashi ta shiga ɗaki, Dija kam tuni ta shige ɗaki. Waya ya ɗaga ya kira Abba, bayan sun gaisa ya ce mishi ga su nan zuwa shi da iyalan shi, don Allah shi ma ya kira iyalan shi. Saboda Jana za ta faɗi wata magana amma sai a gaban Alhaji Habibu da kuma su. Ya ce to ba damuwa, dama akwai meeting da suke yi duk ranar yau da ƙarfe 10 zuwa 11. Don haka kowa zai zo insha Allah. Ya ce to shi kenan sai sun zo. Ya ce to Allah ya kawo su lafiya. Ya ce amin. Tare da kashe wayar sannan ya kira Jafaru ya faɗa mai. Misalin ƙarfe 10:15 su Jana suka isa gidan su Habib. Direct part ɗin da su Abba suka shiga sun iske mutane cike. Duk kowa ya zo amma ban da Diya da Habib. Nan dai suka gaggaisa sannan suka zauna. Jana kam sai rarraba ido take alamar Habib take duba. Abba ya ce wai yau lafiya har yanzu su na Allah ba su shigo ba? Kai Hafiz, tashi ka dubo su. Har zai tashi sai suka ji daddaɗan ƙamshin turarensu wanda ya riga su shiga falon. Cikin nutsuwa suka shiga bakinsu ɗauke da sallama. Habib yana gaba rungume da Halim. Diya tana biye da shi rungume da Hanif, sanye suke da wata ubansun shadda mai ruwan gold. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane mai tsada ce, irin ɗinkin da wayayyun samari yanzu ke yi. Ita kuma ɗinkin doguwar riga ta mai stones work irin wanda manyan mata yanzu ke yayi. Yaran kuma sanye da wasu kyawawan riga da wando mai ruwan ja da yellow. Gaskiya sun yi kyau sosai yayin da suka ɗauki hankalin mutanen falon. Suka kuma burge su sosai. Bayan sun gaggaisa da mutane sannan suka zauna. Yayin da kowa ke son ɗaukar twins, kun san su da farin jini. Sai dai kam tuni iyayensu sun karɓe su, wato Fiya ta karɓi Hanif yayin da Haris ya karɓi Halim. Gyaran murya Abba ya yi, hakan ne ya sa kowa ya nutsu, sannan Baffa ya addu'a. Bayan ya gama sai Abba ya faɗi abin da ya tara su. Duk da sun saba amma yau akwai dalili, sannan aka umarci Jana ta faɗi abin da take son faɗa, wacce gaba ɗaya hankalinta yana kan Habib. Ji ta yi kamar ta je ta rungume shi saboda so. Sosai take kallon shi. Mrs. Sanat Habib kam bai san tana yi ba, hasali ma hankalin shi na gurin Affan da ya karɓa a hannun Hafiz. Wasa yake mishi a hankali sai yana ta wangale baki. Tsawa Jafar ya daka mata ta faɗi, Malama, ke fa ake saurare. Ai kam ta yi firgigit. Ta dawo hayyacinta domin tuni ta lula duniyar tunani, sabuwar rayuwa ita da Habib. Still idonta yana kan Habib ɗin ta ce.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.